أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na mu koyi rubutun Alƙur'ani, wanda a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala abinda za mu koyar shine bambanci tsakanin imma mai nu'ara, tsakanin alif da mimun, inma kenan, inma, da kuma imma wadda take mausula, wadda babu nunun tsakanin alifun da mimun. A ji da kyau, darasinmu na yau shine bambanci tsakanin imma maqtu'a wadda take da nunun tsakanin alifun da mimun, da imma wadda take mausula haɗaɗɗiya, ma'ana mara nunun tsakanin alifun da mimun, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda ya wajaba ƙari'i mai sha'awar rubutun Alƙur'ani ya tantance su, domin yanda aka gansu ɗin nan sunna ce ta sahaba wadda suka yi ittifaqi, haramun mukhalafatuha, haramun ne ka saba, sai dai kuskure in ya zo to gwanaye za su gyara maka da gaggawa. Masha Allah. To ita in ana yanka ta daga jikin ma, ana raba in daban ma daban, a yanka a wuri ɗaya gabaki ɗaya cikin Alƙur'ani, wanda wannan wurin ɗaya bai da na biyu, la thaniya lahu fil Qur'an. Wani wuri ne? Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Ar-Ra'd, a cikin suratul Ra'd, faɗin tabaraka wa ta'ala: wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannak فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. To jama'a, wannan wa'imma ɗin shine ɗaya tal ƙwal wanda la thaniya lahu, bai da na biyu, huwa fardun fil Qur'an. Amma duk wanda ba shi ba zaka samu haɗaɗɗe ne, ma'ana amma a imma ce mara nu'ara a tsakani. An fahimta ko? Duk imma ɗin da ba wannan na Ra'ad ba, za ka samu imma ce wadda take haɗaɗɗiya, babu nunun tsakanin alifun da mimun, insha Allah. To su ina amthilarsu, ina irin misalansu wa'inda suke mausulai haɗaɗɗu, wa'inda ba sa da nunun tsakaninsu? Ga misali, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: Bismillahir rahmanir rahim. Wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka fa ilayna marji'uhum ثم الله شهيد على ما يفعلون. Ga kuma wani misalin banda wannan. Wannan aya da na jawo yanzu tana cikin suratu Yunus alaihi salam. Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala dangane da misalai na imma marasa nunun tsakanin alifun da mimun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbith ilaihim ala sawa. An fahimta ko? A wata sura, a cikin suratul Anfal. Wannan jama'a shine abin da ya wajaba a kiyaye. Ɗaya ne kwal mai rikicin da ka kiyaye shi, sauran duk inda ka ji wata imma kawai wurgar da nu'arai, wurgar da ita gefe, babu ita ne kawai. An fahimta ko? To amma da za a samu alhamza ta yi fataha fa, ba imma ba amma, shi kuma menene logasa? Eh, idan ya zama amma ba imma ba, to kwantar da hankalinka, baka da kes da kalmar amma ɗan uwa.
Kalmar amma baka da kes da ita saboda ita kaɗai ce. An fahimta? Gabaki ɗayanta ba ta da nunu, mausula ce, amma ba a sa nu'ara tsakanin alifin da mimun. In ma ce ke da rikici, kuma mun riga mun sallami rikicin insha Allah. In dai aka ce amma aka yi ma alhamza fataha, ka sani to ba za ka sa nunun tsakanin alifin da mimun ba, amma ba ta da rikici, ba ta cikin ababen da za ta rikitar da ƙari'i insha Allah Tabaraka wa ta'ala. A ji da kyau. Misali, amma ishtamalat alaihi arhamul unthayayn. An fahimta ko? To Allah ya mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب.